إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Nan muna Ubangiji ne mana bayani kan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, da yake wa Banu Isra'ila bayani cewa Allah ne ya aiko shi yana mai gazgatawa da abin da yake gabansa na Attaura, kuma ya zo ya halatta musu irin abubuwan da da can an haramta musu, saboda shi addinin wato Yahudu, saboda irin taƙadarancinsu, to sai Ubangiji ya tsaurara musu hukunce-hukunce. To zuwan Annabi Isa suka samu aka ɗan sassauta wasu abubuwa kamar su cin kifi, su tsuntsu ko kifi wanda ba shi da ƙaya, amma da duk Allah haramta musu. To kuma ya musu bayani cewa gashi ya zo musu da ayoyi iri-iri daga Ubangiji, wato saboda haka su bi Allah, su zama akan tafarki madaidaici. To duk da ya musu wannan bayanin sai ba su ba da gaskiya ba. To shi ne Ubangiji ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya yi hasashen kafirci daga mutanen nan Banu Isra'ila nan, duk ya zo ya gaya musu cewa ga wasu rangwami irin tsanance-tsanance da da suke a cikin Attaura, yanzu ni Allah ya kawo ni cewa zan zo duk a ɗan saisaita muku abubuwa, ga kuma abin nan da na zo muku da shi da kaza da kaza da irin mu'ujizozi, amma duk sai suka ƙi. Kuma maimakon ma su tsaya a kan ƙin imanin, sai suka riƙa ƙoƙarin ma kashe shi za su. To da ya fahimci haka, ƙala man ansari ilallah, to waye zai taimaka min wato wajen tafiya zuwa taimakon addinin Allah ne? Waye zai zama a cikin ku? Duk ba za a taru a lalace gaba ɗaya ba. Yadda aka sunnar Ubangiji take, idan mai kira ya zo za a samu wasu su yi, wasu kuma su kauce. Ba a taruwa ya zama a lalace gaba ɗaya, ko kuma a ce kowa sai ya gyatti gaba ɗaya. Saboda haka zai ce a cikinku waye, su waye za su zo su taimaka min, su dafa min, mu ruguntsuma zuwa neman yarda Allah da taimakon addinin Allah. Qala al-hawariyuna, to sai hawariyawa, tsantsantattun masu imani na zamaninsa, suka ce nahnu ansarullahi, suka ce mu ne masu taimakon addinin Allah. An ce su 12 ne, kuma su ne dama farkon waɗanda aka ce suka yi imani da Annabi Isa. Wato an ce suna sa fararen kaya, shi isa aka ce musu hawariyuna. Saboda ga hawar farin abu. Wasu kuma ce a'a, mawanka ne, wanki suke yi su mai da kaya fes, to shi sa aka ce musu hawariyuna. An ce su ne tsantsantattu, kamar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce Ahlus suffa. Kaga su wannan ƴan rantsuwa ne, suna nan ba gudu ba ja da baya a gaban manzon Allah. To su ma haka waɗannan hawariyawan suke. An ce ina jin su kansu wannan shi'arin da suke na sa fararen kaya, su fada-fadansu, ai kwaikwayon wai hawariyawan suke yi, cewa tsantsantattun mukhlisai na sadiƙan wanda suka yi imani da Annabi Isa suna sa wannan kayan ƙaƙal, ko kuma a mawanka ne masu fitar da kaya fes. Suka ce amanna billahi, suka ce mun gasgata da Allah, wa shahid bi anna muslimun, ce ya Annabi Isa ka shaida cewa haƙiƙa mu musulmai ne masu miƙa wuya ne ga Allah.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول واكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce ya Ubangiji, mun ba da gaskiya da abin da ka saukar na Injilan nan, mun ba manzo shine Annabi Isa, saboda haka Ubangiji ka rubuta mu cikin masu shaidawa gare ka ga kaɗaitaka, cewa ƙwaya ɗaya ne kai tal jal.
Bayan da wasu a cikinsu suke cewa Annabi Isa da Maryamu da Allah ko kuma a ce ɗan Allah ba, a su Ubangiji ya rubuta cikin masu imani da Allah da kaɗaita shi shi kaɗai, sun shaida haka.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Banu Isra'ila nan sun yi makirci, sun yi ƙulle-ƙulle na ya za su kashe Annabi Isa, yadda suka samu suka wakilta wani a cikinsu cewa shi zai zo ya masa kisan gilla. Uban ya ce wa makarallahu, Ubangiji kuma ya shirya musu sakamakon makircinsu. Wato haka mana yake fasar cewa abu ne na usulubi ne na Larabci, aka can da can an ce wa makaru, to sai aka kawo makarallah saboda wannan kalmar ta fuskanci wannan. Amma ba wai ana nufin Allah yana makirci. Allah wa ina wasu Banu Isra'ila suke, ƙwaya nawa suke da har za a ce tsoronsa Allah yake ji, da za a ce Allah zai musu makirci, Allah zai musu kulle-kulle, ko duk duniya ma ko ƙwaya nawa take duniya, ba halittarsa ba ce, kun fa kun kawai zai ce. Saboda haka an kawo abu ne azanci ne na Larabci. Allah ya ce wa makaru, maimakon ya ce Ubangiji ya shirya musu tanadin amsa ko sakamakon wannan makirci, sai ce wa makarallah. Wato Ubangiji ya shirya musu sakamakon makirci. Me shirin sakamakon makircin shine maimakon Allah ya musu, in Allah ya ga dama kawai suna cewa sun gama mitin za su kashe Annabi Isa, duk gurin sai ya zama kawai Allah ya ce duk ku taho. Yan ya ga dama ba cewa dai duk kakko wanda kakkowa ya motsa a gurin ba, duk sun zama gawa. Amma sai Ubangiji ya shirya musu irin sakamakon irin kulle-kulle suka yi da dabaru, to sakamakon ma sai ya zo ta irin wannan zigar. Sai aka ce to yake nan sun shirya za su kashe shi, ga wanda zai je ya kashe shi. To sai Ubangiji ya sa masa cewa to shi ya rikide ka masa ta zama ta Annabi Isa. Ya shiga ya fito, suka ce ai gashi nan ma. Yana a ba ni ba ne, suna a'a, cewa ya zai raina musu hankali. Suna ba kai ne Isa ba, yana cewa ba shi ba ne, ba shi ne dan uwansu da aka yi kaza, ka ce ƙarya ka. Wato mu za mu ce su zai raina wa hankali kenan, suka gama da shi. To kaga shine wa makarallahu. Shi ko Annabi Isa Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Wallahu khairul makirin, Ubangiji shine fiyayyen masu iya sakamakon makirci.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Ka ambata yayin da Ubangiji ya ce, ya Annabi Isa, haƙiƙa ni zan wato ƙabin nan zan ɗauke ka, zan karɓe ka, shine in ɗaukaka ka zuwa fadata ta sama ba tare da mutuwa. Mutuwa fi ka nan karkace zan kashe ka, saboda tunda abin da duk wato alamai na Ahlus sunna suka yi ijma'i a kai cewa yanda Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu ko walakin shi bi alam, Allah ya ce ba a kashe shi ba, ba a wato gicciye shi ba, kamanta musu, jirkita musu aka. To saboda haka yana nan da ransa, bar rafa'ahu Allahu ilayhi. To saboda haka mutuwa fika a nan su malamai na Ahlus sunna sun tafi akan cewa ba tana nufin mai karɓar ranka a wannan lokacin ba. A'a, zan sa a ɗauko ka a tafi da kai fadar sama. Ko kuma a'a, wasu malaman suka ce mutawaffika ma'ana zan ja zamaninka har izuwa lokacin karɓar ran. To in lokacin karɓar ran yi, mutawaffika zan karɓi ranka. Kada ka ga cewa yanzu an ce a hau da shi sama a ce to shi ba zai mutu ba kenan. Suka ce mutawaffika tana nan a ma'anan mutuwar, amma Ba wai a san da su Banu Isra'ila suka zo suka ce sun kashe shi a ce mutuwar yayi ba. Mutawaffika, zan karɓi ranka, yanzu dai za a yi sama da kai, amma ka sani bayan ka dawo zan ja zamaninka har zuwa lokacin da cikar wato ajalin zai yi. To shikenan, a lokacin da lokacin wafati yayi zai rasu. Ba shine an ce in ya sauko zai rayu ba, ko zai zo ya zama a kan wannan tafarki na shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai bayyana wa su mabiyan nasa kuskurensu, duk za su yi imani, addini ya zama addinin musulunci ƙwaya ɗaya tal. Shi ma yana Muhammadi shi Annabi Isa. Ma an ce zai rasu, shine in ya rasu aka ce Madina za a kai shi, a nan cikin wato wannan dausayin na shugaba sallallahu alaihi wasallama inda suke da shi da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru. An ce to akwai ɗan ragowar sarari na kabari guda ɗaya, an ce to nan shine makwancin Annabi Isa. Saboda haka mutawaffika, zan karɓi ranka a lokacin da lokacin mutuwar taka yayi. Aji magana ta biyu kenan. Wasu kuma malaman suka ce a mutawaffika zan sa maka bacci, in na sa maka bacci sai a yi sama da kai. Saboda ai dama akwai aya da take faɗa cewa Ubangiji shi yake karɓar rawukanmu ko yayin da za mu yi bacci, wanda aka ga dama za a dawo masa da rai sai a dawo da shi, wanda kuma ba za a dawo da shi ba to shi kenan. Saboda haka suka ce shi yayin da kake bacci akwai nafsu, wato rai, ruhin da kake mayyaze, ruhu tamyiz da kake shaida kamar bambance abubuwa, to ita ake ɗaukewa a ban maka ruhul hayat, rai na rayuwa. Za a ga mutum yana bacci yana numfashi, amma sanda yanzu Allah ta wala da ka kwanta jiya, ka san da ya aka kai bacci? An ka kwanta, kowa a cikinmu ka wataƙila dai ka ce ai jiya na daɗe ban bacci ba, da baccin ya zo ka san yadda aka yi. Kawai jin ka kai a wani yanayi, kawai jin ka kai baka san a inda kake ba, kana hasa ko da kana mafarki, a mafarkin sanda kake mafarkin ai jin ka kake yi kamar ga waƙi'i ne, sai ka farka daga ashe mafarki kake. Kuma sanda za ka farta, sanda za a dawo maka da wannan ruhu na tamayyuz din, na tamyizi, ruhu tamyizi, kana jin sanda ake kutsoran a cikin ka, ka ji gashi yanzu ka dan fara yanzu, na dawo. Kana ji kawai sanda za a ɗif ɗin kawai sai dai ka ji babu. Sanda kuma za a dawo ɗin kawai sai dai kana a cikin wani alam ɗin kawai sai ka kuma ga ka a gidanka, a kan shimfiɗarka, wataƙila ma ka makara, wataƙila kuma ka tashi da wuri. To saboda haka wannan wani juzi'i ne na mutuwa. Saboda haka suka ce mutawaffika, wato za a sa masa wato bacci har shine za a ɗage shi yadda wato za a ɗauke shi zuwa sama. Maimakon a ɗauke shi yana cikin maizinsa ya samu wani damuwa da a ce yanzu nan ko jirgin sama ne zai tashi, kaga kana kukkulle da Allah komai sabanka da jirgi in zai ɗaga ɗin ai sai ka ɗan ji ɗan dai haka ɗan wani yanayi na ɗan rashin abu, duk sabanka da shi kuwa. Za a ga wasu ana yiwu ɗin nan ma zai tashi suna ta hira, amma a jikinka dai sai ka ɗan ji wani ɗan inzi'aji haka. To sai Ubangiji a ma'anar waccan fassarar cewa za a sa masa bacci yadda za a ɗauke shi a yi sama da shi a luluka da shi ba tare da ya samu wani inzi'aji ba, kawai sai dai ya farka ya gan shi a sama. Na'am. Wa rafi'uka ilayya, kuma ni zan ɗaukaka ka zuwa wato abin nan fada ta sama. Wa mudahhiruka, kuma ni mai tsarkake ka ne min alladhina kafaru, daga waɗanda Suka kafirta, ma'ana zan nesanta ka da su, shine tsarkakewar. Yanzu da suna ta kullakullan Yahudu sai sun kashe shi, to Allah zai nisanta su, wato yana sama suna ƙasa, ina su ina shi. Bari a ce su gari kaza ya tafi, su wane su bi shi, ko su wane su haɗa baki da wasu kafiran na can garin. Waja'ilul ladina taba'uka, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka, ma'ana waɗanda suka gaskanta annabtarka na daga musulmi da nasara, zan sanya su fawqal ladina kafaru, burbushin waɗanda suka kafirce da kai, su ne wato Yahudawa, wato za su riƙa rinjaye a kansu da hujja da takobi ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama. Wannan kaga Ubangiji yana nuna wannan Yahudawa duk irin ƙulle-ƙullensu da makirce-makircensu, amma za ga sai dai su ɗafe a jikin wasu suna ƙarƙashi. Amma dai a ce jagorancin duniya a zahiri gashi a hannunsu, su ne shugabannin duniya. Yanzu Isra'ila a ce duk ƙasashen duniya suna ƙarƙashinta, ya kaga Allah bai haka. Sai ce waɗanda suka yarda da kai Annabi Isa na musulmi da nasaran nan, su zan sa kullum su zama a saman Yahudawa. Yanzu su Yahudin ba dai ƙarƙashin nasaran suke shiga ba su cuci musulmin su lalata da suke yi, ba sai kaji an ce ai sun riƙe abin nan makoshin Amerika sai inda suka yi da ita. To amma da ya ba su ne suke sarrafawa ba ko? Shiga suke ta ƙarƙashin ƙasa ya zama suke ƙulle-ƙulle. Ita haƙi zuwa ranar alƙiyama. Wasu kuma sun ce a'a, zan sanya waɗanda suka yi imani da kai na daga musulmi su zama suna saman Yahudawa da hujja. Duk inda daga nan har tashin alƙiyama ba ranar da Yahudawa za su iya kada musulmi a wajen hujja. Wajen hujja da an zo bayanin imani da tauhidi, a ce kan wannan ƙaryace-ƙaryacen da suka goge a taurar gaskiya suka sa ƙaryace-ƙaryacensu, to inda za a zo a yi bugayya ta hujjoji, to Allah ba zai sa Yahudu su nasara da musulmi ba. Da nasaran gaske waɗanda suka yi imani na gaske da Annabi Isa ɗin. Suma ilayya marji'ukum, sannan makomarku ta tabbata zuwa gare ni, fa hukum bainakum, an hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fi takhtalifuna, cikin abin nan da kuka kasance kuna sassaɓawa a cikin sa na daga lamarin addini. Ku Yahudu kun ce kaza, Nasara sun ce kaza, to Allah ya ce to duk za ku komo lahira ne, za ku zo lahira, za ku komo zuwa gare ni, zan muku hukunci.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Fa amma alladhina kafaru, amma waɗannan da suka kafirce, fa u'azzibuhum, zan musu azaba, azaban shadidan, azaba mai tsanani a nan duniya, shine da kashewa da riba cewa da ɗora jizya. Wal akhirah, kuma zan musu azaba a lahira, bin nari, da wuta. Wa ma lahum nasirin, ba su da masu taimako waɗanda za su hana a yi musu azaba.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم ولا نجزي الظالمين.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka na gargaru, to Ubangiji ce zai ba su ladaddakinsu, kuma Ubangiji baya son azzalimai, wato kafirai, uquba yake musu.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
An ce to sai Ubangiji ya turo da wani girgije fari, wani girgije, wannan girgijen sai ya ɗauki Annabi Isa. An ce da zai fara ɗagawa, mahaifiyar ta ta rukunkume shi tana kuka, sai ya ce mata, "Umma, ki yi haƙuri, alƙiyama za ta haɗa mu." An ce a Baitul Maqdis aka yi wannan, yana ɗan shekara 33. Ita kuma bayan an ɗauke shi, na Maryamu, an ce ta rayu tsawon shekara 6 sannan ta yi wafati. An ce dab da alƙiyama zai sauko, zai hukunci da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi zai kashe Dujal. Don idan Dujal ya zo ya faskari duniya, to duk duniya aka rasa yadda za a yi da shi, to in Annabi Isa ya sauko shi zai kashe shi. Kuma Wannan abin nan kuskure da su nasara suke kai na cewa shi ɗan Allah ne, duk zai nuna musu ba haka ba, cewa na ukun uku kuma za su, an ce za su yi imani duk da shi, su imani cewa addinin musulunci shine addini inda zai zo ya gyara musu. Suna da wasu mabiyansa ne amma sun saki layi, to zai dawo da su kan layi. Mu kuma muminai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya gaya mana cewa dama zai dawo. Saboda haka da ya zo duk muminai za su imani, za a yi. Saboda haka wannan abin da ake cewa Allah yake faɗa mana wata aya, liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, an ce za ta faɗu ne 100% a wannan lokacin. Lokacin da Annabi Isa ya sauko ɗin nan, addini gaba ɗaya gami da musulmi da kiristan wannan zamanin duk aka komo ƙarƙashinsa, ana kan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma shari'a da alƙur'ani. To a wannan lokacin shine zai zama tun daga ƙafin ɗulu'i zuwa ƙafin gurubi babu abin da ake sai kaɗaita Allah. Cewa uban ya ce sai ya rinjayar da wannan addini a bisa dukkanin addinai baki ɗaya, ko da mushrikai ko kafirai ba sa so. To lokacin da za a ce tun daga farkon duniya zuwa ta imani ake yi, an ce shine wannan lokacin. Na'am, zalika ko?
ذلك من
Zalika natlu alayka min al-ayati, wancanan ka abin ambato.
عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Wato wancanaka abin ambatawa na lamarin Annabi Isa, uban ya ce muna labarta maka shine ya Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga halin kasancewarsa na daga ayoyi, wato da kuma ambato wanda yake wa dhikrul hakim, da kuma ambato abin ingantawa ko kuma abin nannatawa, a maimaita, a maimaita, a maimaita, shine a cikin Alqur'ani. Inna masali Isa inda Allah, hakika kwatankwacin sha'anin Annabi Isa a nan ga Ubangiji, kamar masali Adama, dangane da halittarsa ai kamar Annabi Adamu ne. Shi wannan an yi shi babu mahaifi, shi kuma wannan an samar da shi ba mahaifin ba mahaifiya. Saboda haka wato akwai kamanceceniya, amma Ubangiji ya shi kamanceceniyar sai ya sa mana wato kawo misalin mafi bakunci daga abin da yake bako. Bakon abu ne a ce ga an samu haihuwa ba miji, to amma wanda ya fi shi bakunci kuma ba uwa ba uba, kuma ga mutum. Saboda haka ku amsa Allah yake ba wa nasara cewa za su ce dan Allah ne saboda shi bai samu ta kan mahaifi ba. To idan har wannan ita ce hujja, to shi kuma Annabi Adamu Allah zai zama kenan. To shi wannan yana da mahaifiya, mahaifi ne babu ko? To wannan ta ruɗe su, suka ruɗu da wannan har suke ganin cewa tunda har ga wani ya samu babu uba, to ashe wato shine Allah. To ga wanda kuma ba uwa ba uba Allah ya samu da shi. Allah ya ce halaqahu min turabi, ya halice shi ne wato daga turbaya da ita aka yi gangan jikin nasa. Thumma qala lahu kun fayakun, sannan Ubangiji ya ce masa kawai zamo dan mutum, sai ya zama.
الحق من ربك ولا تكن من الممترين.
Gaskiya daga Ubangijinka, wato kai ka zamo daga cikin masu kwanto a ciki.
نعم. ومن هاجك
Ma'ana lamarin Annabi Isa ɗin nan gaskiya ne fa daga Ubangijinka, saboda haka kar kai kokwanto.
نعم. نعم. ومن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Can mumtarina wato ana magana da shi ne amma al'ummarsa ake nufi sallallahu alaihi wasallam, domin shi babu wata shakka a tare da shi. To Ubangiji ya ce faman hajjaka fihi, wanda duk yayi jayayya da kai Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a cikin lamarin Annabi Isa. Wannan abin da Allah ya faɗa maka ɗin nan shine gaskiya, shine duk abin da ya shafi Annabi Isa ɗin nan. Abin da Allah ya gaya maka to shine cif cif ɗin haƙiƙanin gaskiya. Wasu su ce ko ɗan Allah, ko su ce mahaifiyarsa da shi su ne Allah, ko su ce kaza, ko ce a ga yanda aka yi gami da zancen cewa rasuwarsa Yahudu sun yi za su kashe shi, ga yanda ya faru. Allah ya ce abin da muka gaya maka ɗin nan shine gaskiya. Duk kuma kiristan da zai zo ya maka musu, ya jayayya da kai akan wannan lamari, min ba da ma ja aka min ilimi, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi, wato na lamarin sanin hakikanin lamarin Annabi Isa, to faƙul, ce ne musu, ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum, ku zo mu kirawo ‘ya'yanmu da ‘ya'yanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matayenmu da matayenku, wa anfusana wa anfusakum, mu kira kanmu kuma ku kira kanku, ma'ana mu zo da mu da ku da matanmu, su ma kuma ku kira matanku, mu zo da 'ya'yanmu kuma ku zo da 'ya'yanku, don mu harhaɗu mu tattara, sun manaftahil, sannan mu ƙasƙantar da kai a cikin addu'a, fanaj Allah anatallahi alal kazibin, mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata, cewa idan mun zo mu ce duk wanda yake mai ƙarya a cikin lamarin Annabi Isa, to Allah ya tsine masa albarka. Ni da ku da zuri'an mu duk mu zo mu haɗu. Ni ga abin da na faɗa, Allah ne ya gaya mu, kuma shine gaskiya game da abin da ya shafi duk bayanan Annabi Isa da lamarinsa akan harkar addini. Ko kuma ga ƙarece-ƙarecen da kuke, to mu zo mu haɗu a tsinuwa, mu ƙasƙantar da kai, mu addu'a, mu ce Allah, duk wanda yake maƙaryaci cikin lamarin Annabi Isa, Allah ya tsine masa albarka. To shine da kuwa Allah ya saukar da wannan ayar. Dama waɗannan masu giɗo-giɗin da suke ta wannan abubuwan su ne Nasara na wani gari da ake cewa Najran. To su ne suke wannan giɗo-giɗin, sai manzo Allah ya kirawo su, saboda su ne suka zo suna hujjatayya ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce to gashi ni yanzu duk mazancen wani musu ko ba da hujja ko ba da amsa ta ƙare, zuwa za mu zo mu miƙa lamarin ga Allah cewa duk wanda yake shine maƙaryaci Allah ya tsine masa. Suka ci a to ya bari su je su za su je su shawara, in sun gama shawara za su zo. To da suka tafi shawara, masu tunanin cikinsu suka ce to kun ga fa kun san mutumin nan gaskiya yake, da kun an karanta a tauran nan da injilan nan duk kun san bayani, ga Annabi Isa dama ya ce, ba Annabi Isa ne yake cewa mubashiran bi rasulin ya ci min ba'di yasmuhu Ahmad. Suka ce to duk ba Annabi Isa fa ya yi musu albishir cewa wannan annabin zai zo, kuma duk alamomin da aka gani an tabbatar shi ɗin ne. Saboda haka kuma ku kun sani cewa babu wasu al'umma da suke tsinakayya da annabinsu face Allah ya halakar da su. Nan take Allah yake, in dai aka yi irin wannan, ga annabi ga wasu, a ce Allah ya fitar da mai gaskiya, to nan take suka ce Allah yake ce idan kuka kuskura kuka ce ku zo ku yi wannan don wai ku ruɗi mutane, ya ce ai an zo an yaƙuri sun yarda su ma sun ce in ba su ne da gaskiya ba Allah ya tsine musu. To suka ce in kuka kuskura aka yi, duk cikin ku ba mai komowa gida. Ka ce kawai kun san da za a yi, su dai ba za su, tun da dai ba za a yi imanin nan ba, to a yi sulhu da shi, a ce an yarda cewa ba za a yi addinin nasa ba, in ya so a biya sa biya jizya. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito shi da sayyidina Alhassan da sayyidina Hussein da Nana Fadima da Sayyidina Ali, ya fito ya zauna ranar filin ana wato ake cewa maganin ƙarya hallara ko, to manzo Allah ya hallara. Sai kaga makareci shine ai wato maganin ƙarya hallara, wanda yake ba shi da gaskiya shi ba zai zo ba. Da shiru shiru shiru, Manzo Allah ya ce da su sai na Ali, ya ce zan riƙa addu'a duk sanda duk abin da faɗa ku ce amin. Sai na Hassan, sai na Fatima alayhi salam, ya ce duk abin da na ci kawai ku ce amin. To sai suka ce a su fa yanzu zuwan da suka yi ba wannan magana ce ta kawo su ba, su yanzu sulhu za a yi, a bar dai wannan magana tana can kowaye mai gaskiya kowa ba gaskiya, su dai ba za su yi musuluncin nan ba. Amma zancen a wani kafa hujja ko a yi alatsi ne duk ba ruwansu. Magana dai ba magana ce ta cewa idan ba za su yi imani ba to su biya jizya, sun yadda za su biya jizya. Kaga shirya ta Allah ce da mutum ya ikirari cewa wannan abin da yake kai ba gaskiya ba ne, kuma ga gaskiyar, amma suka ce ba za su ba, sun yadda sa riƙa biyan jizya. Shine shugaba ya ce, kamar da Ibn Abbasin ya ce, wato da sun fito wajen mubahalan nan to za su koma su tarar gidajensu duk sun ƙone. Aka ce a ba ma gidajensu ba, gaba ɗaya da su da duk abin da Allah ya ba su ne Allah zai babbake su da sun yi wannan tsinuwar. Na'am. Inna hadha, haƙiƙa wannan abun ambato, lahu al qasasul haqq, shine labartawa wacce take ta gaskiya wacce babu kokonto a cikinta. Wa ma min ilahin illallah, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Inna Allah lahuwal azizul hakim, haƙiƙa lallai Ubangiji shine mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa. Fa in tawallu, idan suka ba da baya ga barin imani, fa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, alimun bil mufsidin, masani ne da mabarnata, zai musu sakamako. Na'am. Qul ya ahlal kitab.
تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم.
Jene ya kuma abota littafi da Yahudu da Nasara, ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa wata kalma, sawa'in baina wa bainakum, wacce take madaidaiciya tsakanin mu da ku. Wato da mu da ku duk mun daidaita a cikinta. Mecece wannan kalmar? Allah na abu da illallah, cewa kar mu bauta wa kowa sai Allah, ko ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Da mu da ku duk mun daidai a cikinta, saboda addinin naku na gaskiya abin da ya zo da shi tauhidi ya zo da shi. Da ku Yahudu da Nasara, addinin ku na gaskiya babban abin da ya zo da shi shine tauhidi, kaɗaita Allah. Mu ma addininmu na musulunci abin da ya zo da shi tauhidi. To ku zo, muna da wata mahaɗa da mu da ku duk mun haɗa a cikinta, cewa kar mu bauta wa kowa sai Allah. Wala tazu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada shashin su riƙe shashi iyayen giji ababen bautawa ba Allah ba, kamar da ku Yahudu yanzu kuka ware wasu manyan malamanku kuka mai da su alloli, kuma Kiristoci kuka ware wasu manyan malamanku kuka mai da su alloli. To duk mu bar wannan. Fa in tawallau, idan suka ba da baya ga barin tauhidi, wa qulu, to ku sai ku ce, wa qulu shahadu bi anna muslim, to ku musulmi ku ce to in ma ba za ku imanin ba ku Yahudu ku Nasara, to mu dai ku zama shaida mu musulmi ne masu kadaita Allah.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Wato nan kuma an ce ta sauka ne duk dai maganar Yahudun ake, sai suka riƙa cewa wai ai Annabi Ibrahim ma ba Yahudi ne, saboda haka su suna kan addininsa. Nasara Najaran su ma suka taho suka ce a ai ƙarya kuke, ai Annabi Ibrahim ai Kirista ne, ce mu kuma mu ne masu kan addinin wato Annabi Ibrahim. Dukkaninsu suka taho wato su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke musu hukunci. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake ba su amsa cewa ya ahlul kitabi, ya kuma abota littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke hujjatayya a cikin lamarin Annabi Ibrahim? Kowa a cikin ku, ku Yahudu ku ce addinin ku yake bi, kuma Kiristoci ku ce addinin ku yake bi. Ce ga amsa nan, Wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di. Ku Yahudu da kuke cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, to ai at-Taurat ba ita ce aka ba ku ba littafin addinin Annabi Musa? Ce to ai ba a ba ku at-Taurat ba sai bayan shekaru sama da shekara kusan an ce tsakanin Annabi Ibrahim da sauka at-Taura da ba Annabi Musa at-Taura shekara 1000. To abin da at-Taurat gaba ɗaya Allah bai ba Annabi Musa ita ba sai bayan wucewa Annabi Ibrahim da shekara 1000. To ta ina kuma ya zama Yahudi? Shine abin da malamai suke cewa nan da Allah ya tashi ƙure Yahudu wato da Nasara da ilimin tarihi ya ba su amsa. A yi wannan amsa an sa su sun yi shiru ta kan ilimin tarihi. Me ko a ce a ai ku ƙarya kuke yi saboda kuna cewa Uzairu ɗan Allah ne, shi ko Annabi Ibrahim bai yarda cewa Allah yana da ɗa ba. Ku kuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, shi ko Annabi Isa bai yarda Allah yana da ɗa ba. A ba musu ta wannan hujjojin sai Allah duk ba ta wannan Allah ba. Sai aka koma kan ilimin tarihi. To kuke cewa Annabi Ibrahim, ku Yahudu kun ce ba Yahudi ne yana kan abin da Taura take. To ai san da ya rasu sai bayan rasuwarsa da shekara 1000 Allah ya kawo Annabi Musa aka bashi a Taura. Ku kuma da kuke cewa akan addinin Annabi Isa yake, to shi kuma an ce tsakanin saukar Injila da Annabi Ibrahim shekara 2900 da ‘yan kai. To ta ina kuma ya zama Kirista wanda tsakaninsu akwai shekara 2900 da wani abu? Kaga nan da ilimin tarihi Allah ya wasu zauna su kus wani kangon kan baya suke nufi an yi koko yaya wanda tsakaninka da shi shekara 1000 kuma ka ce sai yanzu an kawo maka littafi kuma ka ce ai shi yanzu addinin wannan littafin naka sanda ya rasu addinin wannan littafin naka yake bi. Ta yaya hankalin ɗan adam zai karɓi wannan? Uban ya ce to da Attaurar da Injila duk ban saukar da su ba sai bayan wucewarsa da zamani mai tsawo. Saboda haka Yahudanci bai faru ba sai bayan Annabi Ibrahim, Nasaranci bai faru ba sai bayan Annabi Ibrahim. Afala ta ba ku da hankali ne ku gane bacin maganar ku? Na saboda haka Ubangiji a wata yake faɗa ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasarani, ba ba Yahudi ba ne ba ba Nasari ba ne. Hantum haula'i, to faɗa kika ji ya ku waɗannan hajjatun fi malakum bi ilmi, kun yi hujjatayya cikin abin da kuke da sani a kansa na lamarin Annabi Musa da Annabi Isa, kuna riya cewa akan addinin su kuke. To fa lima tahajjuna fi ma laysa lakum bi ilmi, dan me kuma za ku zo ku yi hujjatayya cikin abu da ba ku da iliminsa ko ɗaya? Shine lamarin Annabi Ibrahim. Wannan ba abin da kuka sani, tsawon shekaru ne aru-aru tsakaninku da shi. Sannan kuma na biyu, wato ba a faɗi cewa a cikin littattafanku, a cikin Injilar ko a cikin Attaurar, babu inda Allah ya faɗa muku cewa Annabi Ibrahim yana Yahudanci. To saboda haka za ku zo ku kafe kan abin da ba ku da hujjarsa.
Wallahu ya'lamu.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne ya san lamarin na Annabi Ibrahim, ku ba ku sani ba.
Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya.
To shine Ubangiji yake faɗa yana kuɓutar da Annabi Ibrahim. Ce to fa gaya muku ga yanda magana take. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, bai kasance ba Nasari ba, walakin kana hanifan muslima, sai da ya kasance wato hanifi ne, mai bin addinin totar, mai karkata ga barin duk wani addini in ba imani, in ba tauhidi ba, musulma mai kadaita Allah. To wannan shine, in kuna so ku ji menene addinin Annabi Ibrahim, to shine addinin kadaita Allah. Ko kuma yanzu kun zo kun kawo wasu abubuwan kullun ya ta a cikin naku addinin.
إن أولى الناس
Kuma dama ba can Ubangiji ya ce millata abi kuma Ibrahim, ko mu musulmi Allah ya ce Annabi Ibrahim shi ya fara raɗa mana wannan suna. Saboda haka Mu ne za mu ce muna kan addininsa, saboda dama tun a can shi dama a musulmi yake. Da muka zo mu ma muka ce, mu ma aka ce sunan mu musulmi. To kaga ashe mu muke kan addininsa. Kuma shi addininsa addini na kaɗaita Allah, mu ma addinin mu addini ne na kaɗaita Allah. To ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin masu shirkantawa da Ubangiji ba.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Haƙiƙa dai mafi cancantar mutane, in ma magana Annabi Ibrahim ake, Allah ce to wanda ya fi kowa cancanta da Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi a zamaninsa, su ne za su ce suna kan addinin Annabi Ibrahim ko sahabbansa wanda suka yi imani da shi, suka rayu da shi, suka karɓi saƙon da Allah ya kuma su, to ai su ne za su ce su ne mabiyan Annabi Ibrahim. To sai kuma wannan annabin, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma saboda me Allah ce? Saboda ya dace da shi a cikin mafi yawa daga cikin shari'o'insa. Addinin Annabi Ibrahim tauhidi, mu ma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tauhidi, dangane da asali kenan. Dangane da far'i, wato addinin Annabi Ibrahim shari'o'insa sun fi dacewa da wato shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan shari'ar Yahudu. Shari'ar Yahudu, kamar da ɗazu na fara faɗa cewa Ubangiji ya tsaurara musu, fa bima zulmin min alladhina hadu haramna alaihim, ya aya take? Haramna alaihim batin ko uhillat lahum. Allah ya ce saboda takadarancin su da shigantakarsu da zaluncin su, Allah ya ce shine wasu abubuwan ma da da na halatta musu duk nace yanzu na haramta. Saboda haka addinin nasu da tsauri, ce kar ku ci kifi, in ma za ku ci nama kar ku ci wajen kitse, sai iya zallar tsokar, kar ku ci kaza, kar ku yi kaza, in ruwa in najasa ta zuba a jikin tufafi sai dai a sa wuƙa ko almakashi a yanki, ba zancen a zuba ruwa a wanki. Duk tsadar rigarka sai bawali ya tsalla a jiki, to sai dai ka sa almakashi ka yanke gurin. Irin wannan tsaurin. To shi kuma shari'ar Annabi Ibrahim shari'a ce sassauƙa. To shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta zo da sauƙi. Saboda haka mu mun fi dacewa da Annabi Ibrahim. Yanzu sai aka ce bawali ya taɓa tufafin ka, sa ruwa wanki. Ka yi wa Allah laifi, mummunan laifi, maimakon a ce ɗau wuƙa ka buga wa kanka, kashe kanka, uktulu anfusakum. Sai Allah ce ne kawai Allah na tuba, kawai ka ɗaga hannunka ka ce astaghfirullah alazim, shikenan. In Allah ya ga har zuci magana ta wuce. Anniyata ala Allah ya uda ko menene ya shuruɗu tawbata ko annadama alama fata wanda ya ta'ala Allah ya uda wani ya turkar ma sai ya tafi sa'ati ya shikenan, ba sai ka kashe kanka ba. Su ko ba nan a karatun baya mun yi cewa sun je sun bauta wa dan maraki, Allah ya ce uqtulu anfusakum, tubanku kun ce kun tuba, to cikar tuban ku je ku ta kashe kanku, kowa ya ɗau mata makami, a zo a haɗu da masu bautar ɗan maraƙi da wanda ba su bauta wa ɗan maraƙi ba, kawai a ta kai sara, ku ta kashe kanku. An ce a rana ɗaya sai da aka kashe mutum 70,000 a junansu ba, mutum 70,000. To ai kaga wannan shari'ar sun yi lalata, sun yi shegantaka, zo da haka Allah ya tsaurara musu hukunci. To ai ina shegantaka da ta wuce Annabi Isa, ai Annabi Musa yana tare da su, yana kiransu zuwa Allah. Fir'auna yana gasa musu azaba, yana gasa musu aya a hannu. Allah ya musu tagomashi da a gabansu aka halakar da Fir'auna, aka gada musu dukiyoyin Fir'auna. Amma ana wucewa yanzu fa aka ceto su, sun taho an keta kogi, sun biyo ta ciki sun fice. Amma da suka taho suna kan hanya sai suka ga wasu suna bautar gumaka, suka ce Annabi Isa, Annabi Musa, su ma da Allah ya musu ‘yan gumakan da za su riƙa bauta mana, ga wasu abin ya ba su sha'awa, ga wasu suna bautar gumaka. Yanzu suna ganin ƙarfin Jabaruti da zalunci na Fir'auna. Allah ya matse Fir'auna ya kashe shi, suka huta. Dukiyar da Fir'auna ya bari duk suka gaji, amma kuma yanzu su ce wai sun ga wasu na bautan guna maka, wai su ma suna sha'awa. Kuma ba ma wai su za su kafircin ba, wai Annabi Musa suke so ya kawo musu gumakan da za su bautawa. Ai kaga lalata ta kai lalata. Aka gama wannan kuma ya tafi zai karɓo musu Attaura, cewa gashi Allah zai ba su littafi, shari'ar da za su hau kanta. Musa Samiri ya kera musu ɗan maraƙi, ya ce ai da ku da Annabi Musa duk wannan ne Allah. Shi ma mantawa ya tafi neman wani Allah, ga Allah nasa a nan. To irin wannan lalatar tasu shine Ubangiji ya ce da yawa abubuwan da da mun halatta musu muka ce duk mun haramta. Saboda haka addinin su shari'a ce mai tsauri. Mutum ya laifi a ce ya kashe kansa shine tuba. Muku al'umma manzo Allah za a ce ne Allah na tuba, Allah ya ga har zuci ka tuban shikenan, ka daina abin da kake yi. To kaga wannan ai akwai sauƙi. To shi ma haka shari'ar Annabi Ibrahim take, shari'a ce sassauƙa. To sai aka ce to ashe in akwai waɗanda suka fi dacewa da Annabi Ibrahim, to waɗanda suka yi imani da shi tun a zamaninsa da kuma wannan annabin, saboda wannan annabin ya dace da shi a asali da far'i, a asali a tauhidi, a far'i kuma wajen sauƙin shari'arsa. Yadda shari'a Annabi Ibrahim take sassauƙa, ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ma sassauƙa ce. Yanzu aka zo ana azumin nan, sai aka ce wanda bai da lafiya ya ci abincinsa, duk ba sauƙi ba ne. Aka ce kai matafi ma lafiyarsa ƙalau, amma yana can hanya gwagwarmaya da kwaramniya na tafiya da wahalar tafiya, sai aka ce ci abincinka bayan sallah ka rama. Sallah aka ce in ba za ka iya a zaune ba yi a zaune, kai in ma a kwance ne aka ce yi haka. Za ka ce kai sallar ma inda ta kama duk ku yi. Su yanzu a tasu shari'ar in lokacin sallah in baka je masallacin, ma'ana irin nasu masallacin ɗakin bautarsu, in baka yi an ba a nan kai ba ba ta yi ba. Duk sanda lokacin ibada to sai ka laluba a ina gurin ɗakin ibada yake, ka je nan sannan in kai ta karɓu. Muku sai shugaba ya ce waje ila tilal ardu masjidan wa tahura, ya ce ni al'ummata duk duniyar ma Allah ya ce masallacinta ne. Inda duk ɗayanku lokacin sallah ya riske shi kawai yayi a nan, a cikin gidanka ne, a hanya ne, a bakin titi, a cikin jeji ne kana matafiyi, duk inda ta kama kawai ya a nan. In kai shi kenan ta kayi sallah ka sauƙi. To wannan yana cikin irin sauƙaƙe-sauƙaƙe da bambancin shari'ar mu da tasu. Saboda haka Ubangiji ya ce to ai in akwai wanda za su yi da'awa Annabi Ibrahim, ai mutanensa na zamaninsa da kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu za mu yi da'awar cewa namu ne saboda mun dace da shi a asali, mun dace da shi a far'i. Na'am. Wa hadha nabi ko walladina amanu, da wanda suka yi imani na daga al'ummarsa. Wallahu waliyul mu'minin, Ubangiji shine majibincin mu'minai.
ودت طائفة من أهل الكتاب ليضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To wannan kuma an ce ta sauka ne lokacin da su dai Yahudin dai da ake ta magana a kansu, kuma sai suka samu wasu daga cikin sadiƙan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar sayyiduna wato Mu'azu ibn Jabal, kamar sayyidina Huzaifat ibn al-Yamani, kamar sayyidina Ammar ibn Yasir. Wayannan ƴan rantsuwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Yahudu da yake lalatattu ne, suka fahimci su sayyidina Ammar ɗin nan, su sayyidina Huzaifat ibn al-Yamani talakawa ne, rayuwar ana yin ta ne cikin dai ludufin Ubangiji. Babu abin da za a kai baka, babu abin da za a yi hidimar iyali. To da suka fahimci wannan kuma bini bini sai a ɗan ƙunso abin duniya sai a ba sai na Umaru wannan fa a kyauta muka baka. Sai na Huzaifa ibn al-Yamani sai a ɗan ƙunso wani abin, wani ɗan abin kunji kunji sai a miƙo a bashi. Irin dai abin da yanzu ake a wannan zamanin ko idan ana so a ɓarar da mutum daga kan gaskiya yanzu ne sai a ta sunna masa. To ba zai san sanda in ya ci ya sha iya ta, wato ta sha iya kansa, To kuma inda da ake so kuma nan zai yi. To suka fara musu wannan hadiyar, kuma sai aka riƙa fara, da za ku shigo Yahudancin nan ma, da abin ya fiye muku da kaza. Sai Ubangiji ya fallashe su. Ubangiji ya ce wadda da'ifatin min ahli kitabi law yudillunakum, ce wasu fa jama'a daga Ahlul kitabi, su Yahudi ɗin nan, sun yi burin ina ma su batar da ku. Shine yanzu dan hadiyan nan da aka dan fare wasu sai na Ammar ibn Yasir, banda haukansu yanzu sai na Ammaru ka ba shi kuɗi ka ce ya bar manzon Allah, mutumin da ya ba da mahaifiyarsa ya ba da mahaifinsa akan yardar da Allah da yardar da manzon Allah, to kai kuma nawa za ka ba shi ya bar manzon Allah ɗin? Mahaifiyarsa sai da tuna Sumayya, Allah ƙara mata yadda, ita ce farkon wanda ya fara shahada a musulunci. Daga sanda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya fara mutuwa akan addini? Ita ce sai da tuna Sumayya. Akan ta kafirce da manzon Allah, ga Ammarin ɗan nata a tsaye an sha ƙunshi, aka ɗauko Abu Jahil ya ɗauko mashi aka bankare masa ita, ya caka mata a matucinta ya halaka ta. Amma wannan bata sa ya ce ya kafirce ba, to aka yi ko ya kafirce ko kaza, aka yi hakan bai bar manzon Allah ɗin ba. Aka sa igiya aka shaƙe mahaifinsa Yasuru sai da ya mutu, amma bai bar manzon Allah ba. Kawai abin da ya faru, suna dukansa bai san san da ya suma ba, suna sai ya faɗi, ba wai ya ce ya zagi annabi ko ya faɗi kar cewa suke, kawai so suke ya faɗi sunan gunki da bakinsa, Hubal kawai suke so ya ce. Aka kashe mahaifiyarsa, aka kashe mahaifinsa, ana raɗa masa duka. Shine garin ya fita daga hayyacinsa, bai san san da ya ce Hubal ba. Shine da ya zo gaban manzon Allah ya sunkuye da kansa yana kuka, ina cewa ya Rasulullahi, ba zan iya ɗaga kaina in kalle ka ba, na faɗi Hubal a gabansu. Manzon Allah ce in dan wannan ne, matuƙar zuciyarka tana cike da imani, in sun kuma tare ka ma faɗi, ba sai sun dake ka ba. Sun kuma tare ka za su yi maka azaba kan ka faɗi Hubal, to faɗi tun da zuci. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, wanda an takura masa amma zuciyarsa imanin sai nan sun tsar, ya nutsu da imani da Allah. To wannan dan an takura shi ya faɗi kalmar kafirci, Allah ya ce ya yi afuwa, ba komai. To yanzu wanda yake wannan shi za ka zo ka ɗan suna wa gurasa sha'ir, kaga yana jin yunwa ka ba shi gurasa sha'ir ka ce ya bar manzon Allah. Da shi ne Ubangiji yake cewa sun so su batar da ku, wa ma yudilluna illa anfusahum, bai ce amma ba za su batar da kowa ba sai kansu, saboda zunubin batar wannan su zai shafa, ku kuma Allah ya san ba za ku yi musu biyayya ba. Wa ma yash'uruna, ba san haka ba. Allah ya san cewa Ammaru, Huzaifat bin al-Yamani, wato waɗannan na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin duniya da za ku ba su wata hadiya wai ko kwaja hankalinsu, ba za ku iya ba. Kuma ma zan ba su yi amfani da tunani ba. Shine abin da na faɗa yanzu. Wanda yanzu ya yadda ya rasa mahaifinsa da mahaifiyarsa saboda manzan Allah, dubu nawa za ka ba shi kuma ya ce ya ba shi. Kaga kawai ma wannan yana nuna cewa ma ba su san ma me suke ba. Ai wargi wuri shi kai, ko in ji masakwaci. Wargi wuri shi kai. Ai in ka ga ma irin wannan dama an ga wani alamu alamu ne, to shine za ka ga an ma fara. Amma wanda ai yanzu akwai mutumin da kai ka san akan abin da ya yarda da shi, in duk duniyan nan za ka ba shi ba za ka iya raba shi da shi ba. Amma akwai wanda kuma sai dai in ‘ya'yan banki ba su girma ba. In dai suka girma to shi imaninsa na siyarwa ne. Yanzu nan sai kaga kuma an fara canja direction. Allah ya kiyaye mu. Allah ka ba mu sabati akan imani. Allah kada ka sa abin duniya Ya kaɗar da mu daga kan tafarki madaidaici. Wannan addu'a ce muhimmiya, la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablaga ilmina. To Allah ka amsa mana. Na'am, ya ahlul kitabi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Ya kuma abuta littafi, dan me kuke furcewa da ayoyin Allah alqur'ani wanda ya ƙunshi bayani akan kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Gashi a littafin naku an faɗa muku shi, amma kuka kafirce. Wa antum tashhaduna, alhali ku kuna shaidartawa, kun san gaske ne.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Ya kuma abota littafi, dan me kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya, kuke ɓoye gaskiya na kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali kun san cewa shi gaskiya ne din ne?
وقال طائفة من أهل الكتاب لا يردون من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار وكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wannan kuma shi ma dai har yau da Yahudin ne, su bullo ta nan Allah ya bankaɗe su, su bullo ta nan Allah ya bankaɗe su. Kuma sun an gama zancen kuma bawa musulmi wanda aka ga ba su da abin duniya ba, an gama zancen ba su kuɗi. Yanzu kuma sai kuma ka ce to ga wani filan ɗin, ka samu gingin gingin ɗin malam, wato rijiyar an yi dufi nurar lahi bi afwahim wallahu mutum nurahu law karihal kafiruna. So duk yanda za su manan Allah ya ba su amsa. Sai yanzu a hakan kuma sai wasu manyan malaman su 12 sai suka haɗu suka ce to wai ya za su yi da addinin nan ne na manzan Allah? Suka ce to shawara su sa wa waɗanda suka yi imanin shakka. Ta ya za su sa shakka? Ta ce shi ne su yi sammako su zo da safe, su duk an san su manyan malamai ne na Yahudawa, to su zo su ce sun karɓi shirya, sun gano gaskiya, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka yi imani suka ce yamma na yi, sai kuma su zo su ce kai sun koma kan Yahudancinsu, sun kafirci. Suka ce to idan suka yi haka za su riƙa sa wa mutane shakku, za a ce a abin nan ku gaske ne, wa'annan fa masu ilimi ne, ahlul kitabi ne, sun san attaura, suka zo suka ce sun gano gaske ne. To kuma kaga suna shigowa da suka ji yadda abin yake sai suka gano ashe ba wancan din ba ne, ba na gasken ba ne. Saboda haka nan da nan sun koma kan Yahudanci. To da wacce kan wannan hikimar suke ganin za su iya sa wa mutane shakku a cikin lamarin addini. To shine nan ma sai Allah ya bankaɗe su. Yake cewa wa qala da'ifatu min ahli kitabi, wasu jama'a daga cikin ma'abota littafi su dai Yahudin nan suka faɗa wa shashinsu suka cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku ba da gaskiya da abin nan da aka saukar wa waɗanda suka yi imani na Alƙur'ani, wato shine ba da gaskiya da Alƙur'ani wajen nahari a farkon wuni da safe, waqfuru akhirahu, suka ce kuma ku kafirce a ƙarshen wunin. Ba sai kun kwana ba, kawai dama hikimar a ce su wane ne, fadawa ne da fadawa ne da fadawa ne, yau su ne suka zo sun karɓa a ta yi gumu da kaza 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 lalle ka can kuma sai su haɗu kuma su haɗu su ba da shaida cewa sun daina. To wai a sa wa mutane ɗan raurawa a cikin imani. Ce la'allahum yarji'una, ko su mu'minan wannan gaskiya sa dawo gabaran addininsu, domin za su riƙa cewa waɗannan tun da kaga sun fita kuma su Laraba su dama ba wani littafi aka taɓa saukan musu ba, ba su san abu to amma waɗannan su sun san bayanan Attaura da Injila. To tun da haka ga masu ilimi ma sun shigo kuma daga ƙarshe sun fita, anya ku abin daidai ne? To kuma dama filan ɗin da suka kenan. To sai Allah ya tashi ballin filan ɗin.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله والهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم به عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Kuma suka riƙa faɗa dai a junansu, su Yahudawan suke cewa kada ku yarda ku gasgata cewa Allah ma zai iya ba wa wani Irin abin da ya ba ku na littafi da hikima da fifiko, ku Yahudu, duk yanda za ku, kada ma ku taɓa yadda a ranku ku yarda cewa irin abin da Allah ya ba ku ɗin nan, ya zaɓe ku, ku ne masu attaura, ko aka saukowa da kakanninku mannu da salwa, to kar ma ku taɓa riyawa ku yarda a ranku cewa Allah zai kuma ba wa wani irin abin da ya ba ku, ko kuma cewa waɗannan muminan wanda suka yi imanin su zo su rinjaye ku. Kar ku yarda su rinjaye ku da hujja a gaban Allah ranar alkiyama. Kar ku taɓa yarda cewa sai Ubangiji to ga ya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, innal huda hudallahi, nan sai ka yi kwan gaba kwan baya. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, qul innal huda hudallahi, itiradi ce, jumla ce mutaraba. Ma dan zancen la tu'minu, wato an yi wuta ahadun misla ma utitu. Kada ku taɓa yadda cewa Allah zai taɓa bawa wani irin abin da ya baku illa liman tabi addinakum, sai ka kuma dawo ka ɗauko can sai ka jona cewa sai wanda ya bi addinin ku, in dai ba Yahudi kake ba, to Allah ba zai ɗaga ka ba. Su abin da suke faɗa wa juna suke nan, kar ku taɓa yadda cewa Allah zai ma taɓa bawa wani, zai wa wani baiwa in ba ku ba, sai dai wanda ya biyo irin sahun layin. Allah ce to faɗa musu shiriya ai ta Allah ce. Qul innal fadala, sannan kuma gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa falala fifiko a hannun tafin ƙudurar Allah suke. Yuti man ya sha, yana ba wanda ya ga dama. Za ku yi wa Allah karkiya ne ku ce sai iyaku zai ba wanda suke faɗa cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suna cewa su ne 'ya'yan Allah, su ne masoya Allah. Kuma a yanzu ma abin da suke cewa da kansu wai sha'abullahi al-mukhtar, wai talakawan Allah zaɓaɓɓu. Ai yanzu abin da suke su Yahudi suke gaya wa kansu kenan, wai su ne talakawan Allah zaɓaɓɓu. To ban ya ce shi ko falalarsa tasa ce, kuma shi mai iko ne cikakke wanda duk ya ga dama bawa yake. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai mayalwaciyar falala ne kuma masani ne da wanda ya ga dama ya bawa. Ba wai cakurarren sarki ne ko sarki ne wanda yake da limit ba, babu limitation a harkar Allah. Miƙaƙƙiya zartacciyar ƙudura ce da shi ta yi abin da yake so a san da yake so a kan wanda yake so. Ba wanda ya isa ya tare shi. Saboda haka hakku za ku ce wai tun da ya zaɓe ku to ku ba ku yarda a kuma ba wani ba. Ai kun masa ƙaidi kenan. Cewa to kuma ya zama ku ne masu mulkin ba shi in har za ku masa iyaka sai wanda kuke so zai bawa, to ashe ba shi da cikakken iko. Wal iyazu billahi. Ubangiji ya ce to shi wasu ne, falalar tasa a shimfiɗa take, a yalwace take, inda duk baka zaton za ta kai sai ta kai. Ba shi ne aka ce Iblis, saboda shi ai malami ne, taɓewa ya game da ita. Shi ne aka ce idan shugaba ya fara ceto sai ya riƙa ɗage ba, saboda ya san babu Allah ba a yi masa hajiri, ya riƙa ɗage ko za a hango shi, shi ma ya san da Allah zai ce da manzo Allah zai ce da Allah har wannan ɗin ma a haɗa shi ma ya shiga aljanna, shigewa zai. Iblis ɗin a san da aka ce je ka kai duk abin da kake so an baka, da Iblis ɗin yake ɗage, inda manzan Allah ta ƙadira zai ce Ubangiji wannan ma ya shiga, shigewa zai. Saboda haka shi ya sani, ya ga ana ta wannan sha'ani na alheri, sha'anin arziki, zai riƙa ɗage ko a hango shi. To shi kuma Ubangiji ya rubuta masa tsiyata ta tun a azal, ba za a cece shi ba. To wannan dai ana faɗar cewa su Yahudu sun yi kuskure su ce wai cewa kar su yadda ma Allah ya ɗaga wani in ba su ba, duk wanda ba su ba ko ba wanda ba addinin su ba, ba za su yadda Allah ya ɗaga wani ba. To su ne Allah kenan. Sai Allah ya ce wallahu wasi'un alim, ya ce shi fa su sani alwasi'u ne, shi mai yalwa falala ne kuma masani ne, ya san inda ya ga damar ya ajiye falalar. Yahtasu bi rahmati man yasha. To tunda yana da shi mashasha, to kuma yana keɓantar wanda ya ga dama da wannan falalar. Mai cikakken iko ne shi.
Ba irin masu mulkin duniya ne a cewa ni shugaban ƙasa mai cikakken iko. Malam yana jin sanda lokacin da aka dawo mulkin jamhuriya ta biyu ɗin nan, ana cewa an koma tsarin Amerika, shugaba mai cikakken iko. Ai malam wannan abin yana tayar masa da hankali, saboda su arifai da ka faɗi magana su kuma akwai inda za su kallo ta. Lokacin Shagari ko ka sa wani tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko, ce subhanallah, mai cikakken iko, wani ɗan adam a ce mai cikakken iko. Malam yana jinjina maganan nan a rediyo, a cewa shugaban ƙasa mai cikakken iko lokacin mulkin Shagari, saboda su sun san su arifai su da ka ce mai cikakken iko akwai wanda suke kallowa. Ce to shine yake keɓanta wanda ya ga dama da rahamar tasa da falalar tasa. Ce kuma sannan wallahu, ya ce wallahu zul fadl azim, ma'abocin falala ne mai girma. Kar ka zaci ku Yahudu ku ce ko ga wasu yanzu Yahudawa mutum nawa ne a duniya ma gaba ɗaya, ku ce su ku kaɗai Allah zai ɗaga. Bayan falalar ta sai ce falalar tasa ba shine mai yin da ya ga dama, ko falalar mai yawa mai girma yake da baka isa ka yi ta ba. Saboda mai saboda yalwar falalarsa ta fi taka. To saboda haka ya ce ku Yahudu, yawa kansila shi kuma yanzu ya isa ya zo ya kasata da ciyaman zai a karama in an je sakatariya, ciyaman yana shigowa an biyo shi yiwu wani rabul wani rabul, yanzu ya ga dama ya kira tirejara ya ce ai kaza, kansila zai iya. To sai ubangi yake cewa to shi fa falalarsa mai girma ce. Saboda haka Yahudu ku daina mafarkin cewa sai wanda kuke so zai bawa.
ومن أهل الكتاب.
Wa min ahli kitabi.
من تأمن بقنطار يؤديه إليه ومنهم من تأمن بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Har yau dai su dai Yahudun nan da su ne dai Allah yake ce mana bayanin su. Shi umman mutane ne. Ya ce to an gama waccan, an faɗo ɗayar, to yanzu akwai faɗo wata. Ina bayanin miyagun halayensu. Ya ce ya Rasulullahi, ka sani daga ma'abota littafin nan su Yahudawan nan akwai wanda idan ka amince masa dukiya mai yawa, ka ɗauko wata mashasha, wata dukiya mai yawa ka ba shi amana, to zai dawo maka da amanan nan yadda take. Wato na Allah yana faɗar kaga musulunci addini na adalci. Tunda muka fara karatun nan zancen su ake, tunda kan nisufin da muka tashi zancen Yahudin nan ake, har yanzu ko ba mu fita ba daga cikin zancen Yahudin. To amma adalci na musulunci sai uban ya ce a cikin Yahudin nan akwai wanda duk yawan kuɗi in ka bashi amana, yanda ka bashi haka zai dawo maka da su, ba zai ci ba. Malaman tafsiri suka ce kamar sai na Abdullahi bin Salami, wannan malamin Yahudawan da ya musulunta, an ce wani mutum ya taɓa bashi ajiyar wato uƙiya, ba wai dinari ba, a uƙiya ta dinarin, uƙiya 2,200 wani ya bashi ajiya. Amma yanda aka bashi ajiyar nan haka ya zo, ko ficika ba ta ciwon kai ba, ya kawo su. To Ubangiji yana adalci musulunci a faɗa mana ba dukkaninsu ne lalatattu ba. A cikinsu akwai wanda Allah ya ce masu amana ne, kamar wannan Abdullahi bin Salam ya ce wa minhum, amma kuma daga cikinsu akwai wanda man in ta manhu bi dinarin, wannan ka bashi aliyar, wancan an bashi ukiya, ba wai ƙwayar dinari ba, a ukiya jakar kuɗin ta gwal, in ka bashi, an bashi ajiyar 2,200 ya kawo ta salima ko salimata. Amma akwai wanda shi kuma dinari ɗaya ya gilma tsakaninku da shi ka bashi amana, to la yuwaddihi ilayka, ba fa zai dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'iman, sai muddan kana tsaye a kansa. Amma matuƙar zaka ɗan kauce ko ƙaƙa, to shikenan ruwa ta sha. Zaka ce wani ga ajiya ta, kamar da aka ce shi kuma ta faru da Ka'abu ɗan Sharafu, wanda malamai suke ce masa al-mahrum min ash-sharafi. Mugun ba Yahudi ne, bakin ba Yahudi, wani balarabe, wani ba Quraishi ya zo ya gan shi ya ce da Allah ga ajiyar kuɗi na dinari ɗaya ne kwal.
Ce gashi ya bashi ajiya da Allah zai zo ya karɓa. Ina zuwa, Allah ta malam, ajiya ta. Ya ce wace ajiyar ka? Wace ina muka haɗu da kai? Fafur ya musun cewa babu wani kuɗinsa da ya bashi ajiya. Ga wani kuma ya ba da dubunnai an dawo da su, amma wani akan ƙwaya ɗaya sai ce bai san zancen ba. Ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Bai ce to fa ba wani abu ne yasa su ɓangaren maciya amanar Yahuda wannan abin da yasa suke cin amanar ba wani abu ne ja ba, saboda su suna cewa wai ba su da wani tafarki na riƙo a cikin Larabawa ummiyai, saboda su ai mafi yawa al'ummar Larabawa ba a san su da karatu da rubutu ba. Mafi yawancinsu akwai ɗaiɗawa. To shi sa kawai ake ce musu, wato Larabawa ake kiransu da wannan suna. Ce to su suna ɗauka cewa duk dukiyar Balarabe in sun ci, sun ci banza. Saboda su ba sun ce su ne Sha'abullahi Muktar ba, kuma suna cewa wai su ne 'ya'yan Allah, wal iyazu billahi. Suka ce to ai duniya ba ta Allah ba ce, to mutum da ya shiga kayan babansa ya yi abin da yake so, ai ɗa yana da iko ya yanda yake so a cikin kayan ubansa. Saboda haka suka ce su 'ya'yan Allah ne. Saboda haka su waɗannan kuwa Larabawa su ba 'ya'yan Allah ba ne. To saboda haka duniya kuma ta babansu ce, wal iyazu billahi, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Saboda haka su a itikadin su dan sun ci kuɗin wani wanda ba Yahude ba, ba abin da Allah zai bilis suka ci. Amma duniya an zo ne kawai a zama hadimansu. Kuma har yanzu aƙidar Bayahude kenan. Yanzu an kashe Bayahude ɗaya in ka ji suna ta yayata a duniya, amma ku ko nawa aka kashe ku ba mutane ba ne. To saboda haka suka ɗauka cewa don sun ci dukiyar wani ba wanda ba Bayahude ba, ba su yi laifi ba. Shi yasa an zo an ba shi ajiyar dinari ɗaya, an ce ina kuɗi, ya ce bai san zancen ba. Saboda shi a tunaninsa in an je lahiran ma ba abin da za a yi. A irin wannan ne, ko da yake dai magana ta da daɗewa, to amma ba laifi ba ne na faɗa da kunne na wutar na taɓa ji wani bawan Allah a gidan talabijin yana wa'azi, wanda na san abin da yake faɗa ɗin ba shi ne waƙi'i ba. Tafarkai na bayan Allah, tafarkai ne na ƙara neman kusanci zuwa Ubangiji, na ƙara wato nutsewa a cikin taƙawar lahi. Ai aikin sufaye kenan, aikin sufanci ke. Wato kar ka zama musulmi a ordinary matsayi na imani, a'a, kai zama a matsayi na imani na ƙololuwa, shine aikin da sufanci ke. To saboda haka in ka ji wata magana saɓanin wannan, to gaskiya ba ainihin ɗariƙar ce mai wannan abun ba, kawai irin soye-soyen zukatan mutane. Kuma a kowane tafarki za a samu wanda za su kawo abin da zai gurɓata abin da tafiya take a kai. Abin da nake son faɗa, wannan abin da na faɗi cewa Yahudu suna cewa su in suka ci kuɗin kowa ba komai, da nake cewa wannan ba labari aka bin ba. Da kaina na ga wani malami a talabijin yana cewa su tafarkinsu wace ce ala za ta malam, inda za ka ga mai balangu in ka sa ya yanka maka, ka ce ya ce na kuɗin, kai tafiyar ka, shikenan ka ci banza, wai saboda kana bin tafarkinsu. To wannan ba na san shehun wannan ɗariƙar shi zai fara inkarin wannan abu. Su ɗariƙar sun kafa ta ne saboda a ji tsoron Allah, a yi biyayya ga Allah. Amma wannan ka ce wai ka ga mai balangu in ya yanka maka ka cika kai tafiya ka yi kenan, saboda akwai wani salati da in ka je lahira ba abin da za a yi. To haka wannan wato bara gurbi ne, bara gurbi ne. Wannan ahalullahi tafarkinsu ba haka yake ba. Ya ka tashi daga wato matsayi na imani na ƙasa-ƙasa ka tafi kai shalalle ko wajen harkar tsoron Allah, ka kai matsayin anta abudallaha ka annaka tarahu, shine aikin kowace ɗariƙa.
Domin tasawufu kenan. In wani ya zo kuma da wannan, to kuma irin shirin kiti masa ce, amma ba abin da aka gina ita ɗariƙar akai ba kenan. Kaga gashi magana ce Yahudawa ne suke faɗa, laisa alaina fil ummi na sabil. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗa wa Allah ƙarya, wa hum ya'lamun, alhali sun san su maƙaryatan ne, amma sai su faɗi magana su danganta ta ga Allah, kuma suna sane suke wa Allah ƙarya.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله
Bale man fi bi ahdihi wa taqi fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Ce na'am, ce kai haƙiƙa da suke cewa babu wani tafarki na riƙo da zunubi a kansu gami da Larabawa, mai ce kai lallai akwai tafarki na riƙo da zunubi a kansu a cikin Larabawa, don kowane irin Bayahudi kake ka cuci Balarabi, to ranar alkiyama Allah sai ya bi masa haƙƙinsa. Wanda duk kuma ya cika da alƙawarinsa, wanda yawa Allah alƙawari, wato shine ya ba da amanan nan ko kuma wani amana, kuma ya ji tsoron Allah da barin saɓa wa Allah da aikata da'a, to haƙiƙa Ubangiji yana ƙauna, yana son masu tsoronsa. Na'am, innal ladzina
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Wannan har yau da zancen da Yahudawan ake, su kuma nan wajen aikinsa da suke yi na canja kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke cikin Attaura. An ce ko kuma a ta sauka ne a cikin wanda ya yi ƙarya ya rantse da ƙaryar akan harkar wata ciniki. To shine ubangi yake cewa innal ladina yashtaruna bi ahdillahi samanan qalila, hakika wanda suke musanyo wato dan tamani kankani a maimakon alkawarin Allah da kuma rantsarantsansu, sai rantsi da Allah bisa ƙarya, ula'ika la khalaqa lahum, wadancanan ka ba su da wani rabo a lahira. Allah ba zai zance da su ba ma a ranar alkiyama saboda fushi da yake da su, wato azaba. In an ce fushi, azaba. Wala yanzur ilaihi, ba zai duban jin kai zuwa gare su ba ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Na kiyaye mu. Na'am.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Akwai daga cikin su ahli kitabun na akwai wasu jama'a kamar da shi wancan lalatacin Ka'abul Ashraf bin al-Ashrafi, wanda in sun zo karanta Attauran suke karkatar da harsansu wajen karatun Attauran don ku zaci abin da suka ƙara ɗin nan ko suka canja shi ma Attauran ne. In sun zo suna rangaɗo karatu Attauran, to hatta ƙaryar da suka sa sai su karance a ce ma ita ma duk wai ciki Attaurar ce. An zo ana rangada karatu, to har wannan abin da suka sa ko na musanya ayar da suka musanya ta kamannin manzon Allah sai su rangada har ita, don ku zaci cewa shi ma wannan abin da suka canja din a tauraci Allah ne ya saukar. Ban yi cewa ma hu minal kitabi, wannan ƙarin ko canjawar da suka yi bata cikin Attaura wacce Allah ya ba wa Annabi Musa. Wa yaquluna huwa min indillah, kuma sun sai suka cewa abin da suka ƙara ɗin nan ko suka musanya su ce daga Allah yake, amma huwa min indillah, Allah ce ko ɗaya ba daga wurin Ubangiji yake ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗar ƙarya a bisa Ubangiji, wa hum ya'lamun, alhali sun san maƙaryata ne su.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Ita kuma wannan ayar an ce ta sauka, an faɗi wato sababi biyu. Wasu suka ce ta sauka ne a dai Nasara Najrana, wa'ancan Kiristocin wanda ɗazu muka yi magana za a yi zancen tsinatayya da su, suka ji tsoro suka ce a yi sulhu. To su kuma sai suka riƙa faɗa daga irin wannan dai ɓatattun maganganun nasu, suka ce da ake cewa sun ce Annabi Isa Sun mai da shi Allah, suka ce ai Annabi Isa ne ya ce musu su riƙe shi Allah. Sai aka ce wannan ayar wato raddi take wato gare su. Wasu kuma suka ce a'a, wato sashin musulmi ne wasu suka nemi cewa ya Rasulullahi, kai mana izini mi maka sujada. Kamar da an ruwaito a hadisi, ai akwai daga cikin sahabbai wanda ya je Biladil Hira, ya je can Biladil A'ajim, sai ya ga manyan fada-fada na addinin Nasara da addinin Yahudu, in an tashi gaisu sujada ake musu. To shi bisa kyakkyawan itikadinsa ya ce a wa'annan mutanen da ake musu sujada sun kai Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam? Yana dawowa ce, ya Rasulullahi, kaga da naje garin ahlul kitabin can ga abin da na ga suna, ai kawai kai mana izini mun za mu gaishe ka kai maka sujada, don wa'anda na ga ana yawan ai ba su kai ka ba. Eh, to ya wa'anda ma ba su kai ka ba na ga ana musu, mu kuma kawai sai mu zo mu riƙa cewa assalamu alaikum ya Rasulullah, mu riƙa gaishe ka kawai ordinary gaisuwa. Ai Rasulullah, kawai doka za ka saka mu ma mu riƙa sujada. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ai da zan wa wani umarni ya wani dan adam ya wani dan adam sujada, to da mace zan ce ta mijinta sujada. Ce to amma shi ba zai ce wani mutum ya wani sujada ba. To wasu malamai suka ce ayat tana magana ne kan wannan, wasu kuma suka ce a'a, tana magana ne kan Nasara na jarana da suke faɗa cewa da suke cewa Annabi Isa dan Allah ne, dama shi ya ce musu su ce shi Allah ne. Shi ne Ubangiji yake cewa ba zai yi ga wani ɗan adam, wani mutum ba, Allah ya ba shi littafi, ya ba shi fahimta a cikin shari'a, ya ba shi annabta, kuma sannan ya zo ya ce da mutane ku zamo bayina ba Allah ba. Sai dai abin da zai ce musu, zai ce ku zama bayan Allah, masana Allah, waɗanda suke san Allah haƙiƙanin sani, rabbaniyai, wato bayi masu aiki da iliminsu, waɗanda ake danganta su zuwa Rabbu. Saboda abin da kuka sani na littafi da abin da kuma kuke karantawa, saboda fa'idar sani ai aiki da sani ɗin. Wala ya murkum an tattaizul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ba zai umarce ku wato ku riƙe mala'iku da annabawa su zama iyayen giji ba, ba Allah ba, kamar da su Sa'iba suka riƙi mala'iku ɗin, Yahudu suka kuma riƙi Uzairu suka ce ɗan Allah ne, Nasara suka riƙi Annabi Isa suka ce ɗan Allah ne. To Allah ya ce duk annabin da annabi ne na Allah, Allah ne ya aiko shi, ba zai ce ai haka ba. Ci ayamurkum bil kufri, ta ƙaƙa annabin Allah zai umarce ku da kafirci ba da iz antum muslim, bayan kun zama musulmi, kuma annabi da kansa ya ce ku yi kafirci, ba zai yi ba.
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول رسول مصدق
Sallallahu alaihi wasallam.
لما معكم
لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Ban ya ce ka ambata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa. Misaƙu shine alƙawarin da aka haɗa shi da rantsuwa. In ahadu alƙawari, amma in ka ce misaƙu, alƙawarin da za a yi shi sai da aka ƙulla rantsuwa, to shi ake cewa misaƙu. Ya ce to ka ambata sanda Allah ya ɗau alƙawari na annabawa cewa abin nan da na baku, lallai abin da na baku na littafi da hikima, to kuma manzo ya zo muku yana mai gaskatawa da abin da yake tare da ku na littafin da na baku ɗin nan, to lallai za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. To akwai fassarori da masana suka yi tun daga zamanin sahabbai, amma hulasar cewa aya tana daɗa fito mana da girman shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai fassara ta farko wacce akwai wasu daga cikin malaman sahabbai da tabi'ai suke a kanta, kamar daga cikin malaman tabi'ai kamar Sa'id bin Jubairin da Dawus, cewa wannan aya tana faɗar duk annabin da Allah zai aiko, to idan ya Zai bayyana, za a ba shi risala, to sai Allah ya ɗau alƙawari shi, to gashi za a naɗa ka, amma idan wani annabin kuma ya zo ya riske ka, ya zama abin da na bakan nan ya dace da abin da yake a kai, to za ka yi taimake shi, za ka yi imani da shi. Ka yadda? Ce ya yadda. Suka ce saboda haka annabawa dama duk shari'a ce guda ɗaya ta tauhidi, a furu'a ce ake samun bance bance. Saboda haka Ubangiji yana dunkule kalmar annabawa ne cewa duk tsintsiya ce maɗaukin ku ɗaya, maɗaurin ku ɗaya. Duk annabin da zai zo to sai an ɗau alkawari cewa to idan kana cikin yi wani ya zo da irin abin da dama a kansa kake, ya zama ya dace, za ka yi, ce za ka yi, to sana bai. Suka ce saboda haka aya tana magana ne kan cewa kowane annabi yana ɗaukan alkawari ne zai bi imanin wanda zai zo ya tadda shi. Haka Annabi Adamu an yi alkawari da shi kan cewa idan shi su ya zo zai bi shi. Annabi shi su shi ma idan wanda ya bi shi, har zuwa kan Annabi Idrisu, zuwa kan Annabi Ibrahim, ka taho Annabi Musa, ka taho, ka taho har Annabi Isa. Suka ce zan ka ɗau wannan fasarar cewa ashe an ɗau alkawarin su ne cewa za su yarda da junansu. To a wannan za su yarda da junansu, to kuma ashe za su yarda gaba ɗayansu da manzan Allah, saboda shi ne zai zo a ƙarshe. Annabi Adamu ya gaya wa shi su, an ɗau alƙawari shi su, to shi su duk wani wanda zai zo bayan ka za ka yi imani da shi. Eh, to kaga wanda zai zo da wanda zai zo da wanda zai zo har zuwa kan manzan Allah, shi su yayi imani kenan. To ka taho, ka taho har kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaga cewa duk sun ɗau alƙawari za su yi imani da shi. Wasu fassara kuma ita ce har yau dai daga cikin sahabban, kamar sai na Abdullahi bin Abbas da sai na Aliyu dan Abu Ɗalibin da sauran tabi'ai, su suka ce a'a, aya tana magana ne direct, ba kwane-kwane, kawai straight akan manzon Allah ake magana sallallahu alaihi wasallama. Kuma alkawari ne Allah ya ɗaukar wa wasu ce tun a alamin zarri, wasu kuma suka ce a'a, duk sanda annabi ala a zamanin annabawan ne. Suka ce abin da yasa suka ce a zamanin annabawan ne saboda ai Allah cewa ya lama ataitukum min kitabin wa hikmati, kaga an shiga cikin alamul ashbahi a zamanin zai ba su hukunci, saboda haka ya magana da su ta abin da sai nan gaba zai zo. To amma kamar su sai na Ibn Abbas, sai na Ali suka ce abin da ake magana, ana magana ne kan shugaban halitta. Duk annabin da Allah zai aiko sai ya yi masa sharaɗi, ka yadda ina da wani manzan, kai yanzu za a baka manzanci, amma ina da wani manzan shine wane, shine wane, shine wane, ka yadda idan da zai bayyana a zamaninka za ka komo ɗaya daga cikin mabiyansa kai imani da shi kuma ka taimaka masa, ka yadda? Ya ce na yadda. Ban ya ce to mala'iku ku shaida, ka yadda? Mun ga ce kai na yadda. To ka tabbata wa aqarratum, ka tabbata? Eh, na tabbata Allah. Allah ya ce to mala'iku ku ne shaida, wane ya ce idan manzo na ya zo zai bi shi, kuma ni ma shaida ne. Eh, ce to aya tana magana ne akan gundarin shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba tare da halisan shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da sauran yan uwansa annaba ba. So akwai fasarar cewa ana magana kan imanin annabawa da shashin su, kuma in wannan ɗin ce ma dai har yau yana ciki, saboda shi ya zo a ƙarshe. To kaga ashe tun daga farkon annabawa har zuwa ƙarshe ba wanda bai imani da shi ba. In kuma a wannan fahimta ta sayyidina Ibn Abbas, Sayyidina Ali, cewa dama ma kawai magana ayar shi kansa kawai ta dosa. Kuma da yawa magabatanmu da akan wannan ta biyin ake. Wa iz inna Allah yake faɗa wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ya ce hatta shahidin har zuwa ƙarshe inda Allah ya ce shahidin. In ka karanta nan ya ce ta'arab yaqina qadar khairul mursalin, sani na yanke zaka san alƙadar annabawa ma sai da Allah ya musu sharaɗi za su bi shi, sannan ya naɗa su annabta sallallahu alaihi wasallam. Qala aqaratum, bayan Ubangiji ya musu wannan bayani ya ce kun tabbatar da wannan, ka ji fa inda ake karfa maganar.
Wa akhadhtum ala zalikum isri, kuma kun ɗau alƙawari na akan haka cewa za ku imani da shi. Qalu aqarrna, suka ce Ubangiji mun tabbata. Qala fashhadu, ya ce to ku ku zama shaida akan kanku, ku annabawan, cewa kun yadda ni da ku ga alƙawarin da muka yi. Sannan mabiyan ku ma ku ɗaukan musu shaida cewa su ma za su zama cikin mabiyansa. Wa ana ma'akum minash shahidina, kuma ni in ji Ubangiji ina cikin masu shaida tare da ku. Saboda haka ma'ana ishhadu a nan kaga abin da ma ɗazu kamar da nace mala'iku, a'a su kansu Allah ya ce su zama shaida cewa sun faɗi haka, kuma sannan Allah ya ce kuma shi zatinsa shi kansa shaida ne. Ce faman tawalla, to ka ji inda a nan za ka ji wato nauyin magana da annaba Allah yake magana, yana magana kan imaninsu da shugaban halitta da cewa su zama daga cikin mataimakansu. Sai ce fa duk wanda ya ba da baya ga barin wannan alkawarin fa ulaika humul fasiquna. Sai to wa'annan su ne fasikai. To ka duba girman da suwa ake maganar, amma aka ce idan da za su canja ya zo su ce a su ma yanda aka naɗo shi haka aka naɗo su. Ce to wanda duk ya canja ya ba da baya ga wannan alkawarin da aka yi za a bi wannan masoyin nawa, to fasiki yake. To amma masana suke cewa Allah ya san annabawa ba za su yi haka, saboda haka sai ya zama fa'ulaikumul fasiquna, suka ce sai ka fassara ta akan mabiyansu. A cikin mabiyan annabawan nan wanda duk ya canja alkawarin da annabinsa ya ɗauka, yanzu Yahudu Annabi Musa ya ɗauka musu alkawarin da shi da su za su zama cikin mabiya manzan Allah. Nasara Annabi Isa ya ɗauka musu alkawari da shi da su za su bi manzan Allah. To wanda duk ya saba da annabin ya zo ya ƙibi, to Allah ya ce su ne fasikai. Suka ce saboda makanar annabawa tun azal Allah ya san ba za su saba ba. To saboda haka fasiquna a nan Allah yana nufin mabiyansu tunda alkawarin ai hassu. Afa gaira dinillahi yabguna, su yanzu waɗanda suka ba da bayanan ba su cika wannan alkawarin ba, wannan addinin Allah suke nufi? Walau aslama man fi samawati wal ard, bayan duk wanda suke sammai da kasai gare shi suka miƙa wuya, ɗau'an wa karhan, ko bisa son ransu, bisa biyayya, wa karhan, ko bisa tilas ɗinsu, ko ilai yurja'una, kuma zuwa gare shi ake mai da su, ko turja'una kuke komowa.
بل آمنا بالله.
Shi bin Allah akwai ɗau'an muminai,
وما أنزل.
karhan kafirai akwai inda suke biyayya ga Allah ko ba su so ba dole su bi shi a haka. Yanzu duk kafirin duniyan nan yau muna cikin wace rana?